Na festival na Alkur'ani zai ba ku sha'awa. Mun lura a Najeriya akwai bambanci mai ƙarfi tsakanin 'yan tsangaya mahaddata Alkur'ani da suka yi hadda tun daga ƙasa irin na gargajiya da muka biyo muka taho zuwa ga nan, da kuma wanda suke karatu irin na gasa da tajwidi da ƙa'ida da sanin ƙira'at. Wannan suna da lokacin da ake haɗuwa a tattauna. Sannan su kuma sauran waɗanda suke da haddan Alƙur'ani, waɗansu ma sun rubuta Alƙur'ani da hannunsu, ba a samun wani mahaɗa da ake haɗuwa. To insha Allah mun sanya kafin Ramadan dukkan ƙungiyoyin addinin Musulunci, babu abin da zai iya haɗa mu kamar Alƙur'ani. Alƙur'ani ya haɗa mu, ba mu da bambanci da kowa, kowa ya yarda da littafin Alƙur'ani. Muna sa ran mahaddata Alƙur'ani sama da mutum 30,000 za su shigo garin Abuja dab da sati guda kafin Ramadan, in Allah ya yarda, a yi festival na Alƙur'ani. Mu ji Alƙur'ani da saututtuka daban-daban. Akwai sauti irin na Yarabawa, wanda in suna karatun Alƙur'ani Yarabawa suna jin daɗi, suna motsawa, Alƙur'ani na motsa su. Akwai sauti kuma irin na Larabawa, wanda in an ji ana motsawa, da sauti irin na su Alarama. Da wani ya ce min Alaraman kan ina son karatunsa, in yana karatun Alƙur'ani irin na gargajiya ina so, amma bai iya irin na Larabawa ba ne. Na ce ya iya, eh, ya karanta mana rannan. Saboda aka karanta mana ayan Alƙur'ani mai girma da sautin Larabawa su gane kana iya yi.
بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
A gaishe ka. To karanta mana ita da irin muryarmu na gargajiya.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
Sai ce min?
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
To kun ji. To irin wannan muke so a samu festival na Alkur'ani da zai haɗa kowa da kowa. Saboda haka Alarama, kai ma sai ka taso yanzu ka zo ka karanta mana. Shugaban masu gwanaye na Alkur'ani da suka ci gwarazai na ƙasa baki ɗaya, shi ma zai zo ya karanta mana wani aya ko da ayoyi biyu ko uku kafin sallah. Ko ya gure. Malam Aliyu Bakura.